Danna subscribing, sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. To fa, babbar magana, bayan mutuwar Sheikh Ɗahiru Usman Bauchi, wani bidiyo da aka fara yaɗawa a kafofin sada zumunta na marigayi Sheikh Albani Zaria, wanda yake maganganu dangane da lamarin rayuwar Sheikh Ɗahiru Bauchi, wanda ya fito ya faɗi wasu abubuwa wanda ya kamata a ce ka san da su a yanzu haka. Wanda mutane da yawa sun bayyana cewa dama haka Sheikh Ɗahiru Usman Bauchi yake. Mutane da yawa sai da suka kalli wannan bidiyo na Albani tukunna suka ƙara tabbatar da halayensa, domin Albani ya fito ya bayyana wasu sirrika dangane da rayuwarsa wanda ya kamata a ce ka tsaya ka saurara a halin yanzu. A yanzu haka dai muna fatan gaba ɗaya Allah ya ji kansu kuma Allah ya sa aljanna ce makomarsu. Amin summa amin. Amma mai sauraro, kafin mu kawo maka cikakken wannan rahoto, muna roƙonka idan har ya kasance wannan shine shigowarka a channel ɗin nan ta farko, muna roƙonka da ka dangwala mana alamar subscribing kamar haka. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Mun gode. To fa, a karon farko marigayi Sheikh Albani Zaria ya faɗi wasu abubuwa masu muhimmanci wanda mutane da yawa ba su sani ba dangane da rayuwar marigayi Sheikh Ɗahiru Usman Bauchi. Wanda a yanzu haka mutane da yawa sun bayyana cewa Sheikh Ɗahiru Usman Bauchi ya kasance ɗan Izala, wasu kuma da yawa sun bayyana cewa ɗan ɗariƙa ne. Sai dai kuma mai sauraro, ka san cewa a halin yanzu mutane da yawa sun san aƙidar da yake, domin kuwa kafin ya mutu ya bayyana wasu abubuwa masu muhimmanci wanda mutane da yawa za su tabbatar da irin ɗariƙar da yake. Sai kuma wani bidiyo da yake yawo na Sheikh Albani Zaria kafin mutuwarsa ya faɗi wasu abubuwa dangane da marigayi Sheikh Ɗahiru Usman Bauchin, wanda a yanzu haka ga wannan cikakken bidiyo na marigayi Sheikh Albani Zaria, ku saurara ku ji irin wasu abubuwa masu muhimmanci wanda ya kamata ku sani dangane da rayuwar Ɗahiru Usman Bauchi. A yanzu haka ga wannan cikakken bidiyon, ku saurara. Amma muna ƙara tuna maka dai mai sauraro, idan har baka danna mana subscribing ba, muna roƙonka da ka dangwala mana alamar subscribing kamar haka. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kuka yi a wannan tasha tamu mai albarka. Ga wannan bidiyo ka saurara domin ka ji abin da yake faruwa a halin yanzu.
Bauchi in ba tuba ya ba, wallahi lahza ta ƙarshe ta mutuwar shi, ƙarshen ta zai mutu yana jin haushin Abubakar Gumi. Dan duk inda ka ba Ɗahiru Bauchi minti 5 ya magana ko, to insha Allah ta'ala sai ka gane cewa ba shi da baƙin ciki a duniya sai Gumi. In dai zai magana minti 5, to sai ya yi magana Gumi. To amma abin da za ka ce har Gumi ya rayu, ba za ka samu ƙasar ƙwaya ɗaya da ya ambaci sunan shi ba. Raddi ya mai raddi a salafi shine as-sukut. Don in an kula shi, to shine yake ɗan numfasawa. To amma mu kuma da muke ƙasa ko, to mu ne daidai mu kula shi, to mu kuma kula shi shine gulawa a wurin shi, don mu ya rena mu. To in ya ji muna magana a kan shi mu kuma, to shine abin ke mai zafi. Wanda kuma yake gani daidai da shi, shi kuma ya ƙi kula shi. To haka ake yi. Raddin iri-iri ne, mu mu yi, mu da bai son mai magana, mu suwaye sai ji muna magana akai. Wancan kuma da yake so ya magana ya ƙi magana da shi. Shi ne na gaya muku an je taro an zauna, gani nan gashi nan muna kallon juna, ga Malam Yakubu Musa Kafancan suna gefe guda haka, sai aka sa sai ya magana. Shikenan sai ya ce shi babban abin da yake damun shi, ka ji ɗan yaro ɗan tsigi zo ya nemi shi yana magana a kan shi, wannan rashin kunya ne, wannan kaza ne. Sai shi Malam Yakubu Musa Kafancan da yake suna kafaɗa da kafaɗa, sai ya ce mishi, ala gafata malam, kai ne ka ƙi jan girman ka.
In ka ja girman ka, ba yaron da zai magana a kanka. Sai na ce mu kuma mun lazimce, in ka ja girman ka, duk inda wani ya magana a kanka, in dai cikinmu yake ahalus sunna, ba zai sake magana ta biyu a kanka ba. To shi dama girma yake so a tara mai, sai ya dariya. Ka san ba ƙauye ne, danginmu ne, Fulanin daji, ba ƙauye ne, shine matsalar shi. Kullum kana sauraron shi za ka gane ba ƙauye ne, badawi ne, badawi ne, bararo ne, ba ƙauyen daji ne, ba hankali haka. Ƙwarai da gaske, Allah ya kiyaye, badawi ne.
To mai sauraro, kamar yadda a yanzu haka ka tsaya ka saurari wannan bidiyo tun daga farko har ƙarshe, na san cewa ka ji abubuwan da marigayi Sheikh Albani Zaria ya bayyana dangane da rayuwar marigayi Sheikh Ɗahiru Usman Bauchi, wanda mutane da yawa sun fito suna bayyana ra'ayinsu dangane da haka. Haka zalika kai ma mai sauraro, na san cewa za ka fito ka bayyana ra'ayinka dangane da wannan lamari, domin a yanzu haka kowa yana fitowa ya bayyana ra'ayinsa dangane da yadda yake gani al'amura suke kasancewa bayan mutuwar Sheikh Ɗahiru Usman Bauchi, wanda mutane da yawa a yanzu haka suna yaba masa bisa irin yadda ya wa Kur'ani hidima, domin a halin yanzu an bayyana irin abubuwan da ya yi dangane da hidimtawa musulunci, domin a yanzu haka malamai da dama sun ji babu daɗi dangane da mutuwar tasa. Haka zalika duk wani musulmi dole ya ji babu daɗi, domin kuwa ya kasance yana karantar da mutane Alkur'ani. A yanzu haka mai sauraro, muna fatan Allah ya ji ƙansa kuma Allah ya sa aljanna ce makomarsa, domin a yanzu haka fatan da ya kamata a yi mai kenan, domin duk wani musulmi kamata idan ka ji ya rasu, to kamata ya kai mai addu'a Allah ya ji ƙansa kuma Allah ya sa aljanna ce makomarsa. A yanzu haka mai sauraro, me za ka iya cewa dangane da wannan batu? Haka zalika me za ka iya cewa dangane da rasuwar Sheikh Ɗahiru Usman Bauchi? Haka zalika me za ka ce dangane da wannan maganar da Sheikh Albani Zaria? To mai sauraro, mu da yanzu haka nan muka kawo ƙarshen wannan rahoton namu. Muna so mu ji ra'ayinka a ƙasan wannan bidiyo dangane da yadda ka saurari waɗannan labaran. Mu dai nan muka kawo ƙarshen wannan rahoton namu. Ka dai kasance da wannan tasha a koda yaushe ta hanyar dangwala mana alamar subscribing kamar haka. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta, muna so mu ji ra'ayinka a ƙasan wannan bidiyo dangane da irin addu'ar da za ka iya wa Sheikh Marigayi Ɗahiru Usman Bauchi, wanda a yanzu haka muna fatan Allah ya ji kansa kuma Allah ya sa aljanna ce makomarsa. Amin summa amin. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kuka yi a wannan tasha tamu mai albarka.